Audio Jungle.
A daidai wannan lokaci, abin da yake ya fi jan mutane ko kuma ya fi ɗaukar mafi yawan adadin mutane a cikin wannan zamanin, musamman mutanen da suke amfani ko kuma suke da alaƙa da amfani da social media, shine wannan platform ɗin na Facebook, wanda Mark Zuckerberg, wani ɗan ƙasar Ingila wanda yake karatu a jami'ar Harvard, ya ƙirƙiro shi tun a shekara ta 2004. Don haka muka ga cewa ya dace mu yi wa waɗanda suke mabiya wannan channel ɗin bidiyo na musamman domin su faɗaku su kuma sami ilimi kan abin da ya shafi waɗannan abubuwa ɗin da suka shafi harkar tsarin da yake na Facebook, wanda aka fito da shi sababbi da matsofaffin waɗanda suke da matuƙar muhimmanci wanda ba kowa ya san su ba. Manyan abubuwan da za mu yi magana a daidai wannan lokacin shine yanda za ka yi amfani da Facebook ɗinka yayin da kuke chatting da wani ko wata, ka canja sunan ya zamanto da wani nickname na musamman. Abu na biyu da za mu koyar a cikin wannan bidiyo shine yanda za ka yi amfani da Facebook ɗin naka ka canja wani tsari yayin da watakila dare za ka ga cewa mafi yawanci waya na affecting ɗin idon mutane. So therefore za mu koyar a cikin wannan bidiyo yanda za ka shiga ka seta ainihin Facebook ɗin naka ya koma wani somehow dark, ta yanda ba zai riƙa affecting idon ka ba yayin da kake chatting ko kuma kake abin da kake yi da shi. Baya ga haka, akwai tsari na musamman wanda su ainihin Facebook ɗin suka fito da shi, wanda ake kira Facebook monetization, wanda zaka ga cewa mafi yawanci channel channel na YouTube yanzu da ma waɗanda suke ba channel na YouTube ba, baya ga channel na YouTube ma, radio AM da FM, zaka ga cewa mafi yawanci sun koma tsarin ɗora abin da ya shafi labaransu da shirye-shirye na musamman akan Facebook. Sai ka tambayi kanka, shin me yasa waɗannan suke yin wannan abin baya ga ka tabbatar da cewa da ba sa yi? To ko shakka babu, sirrin a nan wurin shine su Facebook sun ɗora Najeriya cikin jerin ƙasashen da suka saka su a cikin waɗanda za su ci moriyar Facebook monetization. Idan aka ce Facebook monetization, ana nufin tsari ne na musamman da su Facebook suka fito da shi, wanda za su yi amfani da wannan dama su riƙa bawa masu amfani da su, waɗanda suke da fejika na musamman manya, waɗanda za su yi amfani da waɗannan fejikan domin su ɗora talla. Idan suka ɗora talla, su kuma za su karɓi waɗannan tallukan ne a hannun mutane. Sun suka karɓi waɗannan tallukan a hannun mutane dai a sai su ɗora a mutane a fejin nasu. According to yanda kake da mabiya akan fejin ka, shi zai baka dama su ɗora ma talla. According to waɗanda mutanen da suka yi tracking ko kuma suka bi fejin ko kuma suka kalli abubuwa akan fejin ka, shi zai ba da dama ka samu adadin abin da zaka iya samu a wata na ta goma shi da su Facebook din suke bayarwa a wannan lokaci. Don haka, domin jin abubuwa na musamman da dama a cikin Facebook, kai har da yanda ma za ka yi amfani da damar da kake da ita wurin ganin cewa ka saka wa account ɗinka na Facebook security na musamman, wanda za ka samu mutane da dama yanzu suna samun kansu cikin yanayin sun ɗauko Facebook ɗinsu watakila ya kai shekara 10 ko kuma fiye da haka suna amfani da shi, sai ka samu wani ya shigo ya yi kutse, ya yi hacking ɗin wannan account ɗin ta yadda ya bar hannunsu kenan har abada. Mafi yawanci mutane da dama suna complain, musamman ma a cikin wannan channel, kan cewa ta yaya za su yi su ainihin kare Facebook ɗinsu da haka ko kuma wasu tambayoyi makamantan wannan. Don haka a cikin wannan bidiyo again za mu koya yanda za ka yi amfani da damar da kake da ita ka saka wa Facebook ɗinka security na musamman, ta yanda mai kutse ko kuma haka ba zai iya yin hacking ɗin wannan Facebook ɗin ya koma hannun shi ba. Akwai dalilai da dama da suka sa haka suke hacking ɗin Facebook ɗin mutane, wanda a cikin wannan bidiyon shi ma insha Allah ko kuma a bidiyon mu na gaba za mu yi bayanin me yasa ma su haka suke yin hacking ɗin Facebook ɗin mutane. Kasancewa ba ta yanda za a kai a matsayin ka na wanda kai common mutum kawai, ba abin da za ka yi ka je ka ce wai kai hacking ɗin Facebook ɗin mutum, to na me za ka yi da shi? Ko shakka babu akwai wasu dalilai da suka sa waɗannan haka sun suke hacking ɗin Facebook ɗin mutane ɗin su. Don haka, domin jin waɗannan da ma wasu muhimman abubuwa da suka shafi ainihin Facebook handle, ku biyo mu cikin wannan bidiyo da kuma bidiyon da za mu gabatar a nan gaba domin samun ilimai masu dama kan abin da ya shafi Facebook.
Izinin Allah, a cikin wannan bidiyo namu za mu muku bayani kan abubuwa da dama waɗanda suka shafi abin da ake kira Facebook. Facebook a matsayinsa na social media mafi girma da aka fi amfani da ita a faɗin duniya. A cikin wannan bidiyo namu mai albarka, insha Allah abin da za mu fara yi muku bayani kan muhimman abubuwa da ya kamata a ce mutum ya sani a cikin Facebook shine za mu yi muku bayani kan yadda idan kana chatting za ka ga cewa watakila sometimes kana chatting but yanayin hasken wayan yanda yake Za ka ga ya yi ma yawa sosai, musamman yanayin yadda mutane suke da ido yanzu. Mafi yawancin mutane suna da problem na ido, kuma a ce baka da shi, yawan kallon abu mai haske zai sa idon ka ya samu problem one way of the other. Musamman yadda zaka ga cewa mafi yawancin mutane da dama yanzu da yawa alakar su ta ta'allaku da waya ne, wanda zaka ga wani awa wurin 12 ko fiye da haka yana amfani da waya. Don haka idan kana amfani da Facebook ɗinka akan waya, abin da za ka yi idan kana so ka canja shi zuwa dark mode, ta yadda za ka ga cewa ba zai riƙa wannan affecting ɗin idon kamar yadda farin screen yake ba, then sai ka danna wannan alamun guda uku, ga su nan kamar layuka guda uku a hannunka na dama. Idan ka taɓa su, gashi nan kamar yadda na taɓa yanzu, za ka sauko ƙasa. Idan ka sauko ƙasa, ga wani wuri nan da alamar wata haka, gashi nan da alamar wata, an rubuta dark mode a jikin shi, shi zaka taba kamar yadda yake yanzu. Gashi na taba shi kamar yadda kuke gani, na taba shi. Da zarar lokacin da na taba shi, ina taba shi yanzu, ya zo ya koma dark. Kuma abu na gaba da za mu yi wa mutane bayani a cikin wannan bidiyo din again shine yadda zaka ga cewa mafi yawanci mutane suna fama da ƙarancin data akan wayansu, ko kuma storage ɗin kaga cewa ya cika yayi maƙil, ta yadda zaka ga cewa abubuwa da dama ma ba sa tafiya yadda ya kamata. Wannan mafi yawanci yana samo asali ne da application masu girma da muke amfani da su, wanda suke da alaka da cin storage ɗinmu na waya, kuma mafi yawanci ba mu san yadda za mu shiga mu yi clearing ɗinsu ba. Don haka a wannan karo za mu nuna mutane a karo na biyu yadda za ka yi amfani da yadda za ka shiga cikin Facebook ɗinka kai clearing ɗin data ɗin da yake kai, ta yadda za ka samu space a wayanka. Yanzu abin da za ka yi a nan wurin shine, shi ma kamar yadda wancan yake na dark mode da muka nuna a baya, abin da za ka yi shine ka taɓa waɗancan ɗan layukan guda uku da suke a gefen dama yayin da kake Facebook ɗin. Idan ka taɓa ɗan layukan nan guda uku, ga su nan, da yanzu za ka ga ya buɗe ma dialog, ga su nan da dama. So sai ka zo ka taɓa clear space, ga clear space nan ya buɗe. Idan kuka lura za ku ga cewa clear all, za ka ga 49.65. So therefore ga wayan da ake ma ba yake ba a storing ɗinta ba tsawon lokaci, za ga space ɗin da yawa ƙwarai da gaske. But ni yanzu kun ga mafi yawan abin da yake kai wanda Facebook ya ci ya kamata na clear MB 49 ne da ɗigo 65. So therefore idan kana so komai da komai da other photos da video da waye da waye ka clearing, dan sai ka zo ka selecting wannan clear all ɗin nan, dan sai ka zo ka clearing. So da zarar ka taba wannan, gashi nan kaga yayi clearing, no cache, no nothing, nothing, gaba ɗaya yanzu na yi clearing ɗinsa. So wannan shine abin da ya shafi yanda za ka yi clearing ɗin data daga kan ainihin space ɗinka na waya akan Facebook ɗinka kenan. Then abu na biyu da muke so mu yi bayani, which is abu mai matuƙar muhimmanci, shine abin da ya shafi Facebook security. Facebook security yana da matuƙar muhimmanci a abin da ya shafi Facebook, wanda zaka samu kamar yadda muka yi bayani tun a introduction na wannan bidiyo, zaka ga cewa mutane da dama suna tsintar kansu cikin yanayin ƙwace musu account daga hackers. Wannan kuma yana samo asali ne dalilin riƙon sakainar kashi ko kuma riƙon wasagarere da mafi yawanci masu amfani da Facebook, ko kuma rashin sanin ya za su yi managing abin da yake damun mafi yawancin mutanenmu. Don haka idan kuka biyo mu sannu a hankali cikin wannan bidiyo, insha Allahu shi ma yanzu nan za mu yi muku bayani filla-filla kan yadda za ka yi amfani da wayar taka kai ka saka wa Facebook ɗin naka security, ta yadda ba wani wanda zai iya shigowa cikin shi har ma ya zo ya ma hacking ɗin. Abin da kawai za ka yi a nan gurin shine za ka zo ka taɓa shi ma wannan 'yan layukan guda uku kamar yadda kuke gani. Then idan ka taɓa wannan layukan guda uku, zai nuna ma waɗannan dialog ɗin. So idan ya nuna maka su, idan ya nuna ma waɗannan dialog ɗin, sai ka zo ka shiga settings. Gashi nan settings. Idan ka shiga settings, then sai ka zo ka shiga security. Cewa mafi yawanci ma akwai wani problem da yake faruwa, sai ka ga cewa mutum ya yi amfani da wayan abokinsa ko kuma wani abu makamancin haka, ko kwamfutar abokinsa ko kwamfutar wani wadda take ba tashi ba dai, ya shiga Facebook ɗinsa ya yi wani activities saboda watakila buƙatar hakan ya taso, sai ka ga cewa bai samu kuma ya yi log out daga wannan device ɗin ba. Wannan is very risk, komai zai iya faruwa da account ɗinka. Da ce ka yarda da wannan mai device ɗin, Ba zai iya cutar da kai ko kuma ba zai iya ma wani abu wanda yake unusual akan account ɗinka ba. Watakila wani wanda yake hacker ne zai iya amfani da damar shi device ɗin nasa, watakila ba security mai ƙarfi a kai, ya yi amfani da shi ya sami information ɗinsa, information ɗinka da yake na wannan Facebook ɗin da ka ɗora akan wayan shi ko kwamfuta, ya amfani da shi ya hacking ɗin naka account ɗin. So therefore abu ne da ya kamata a ce mun yi taking care da shi ƙwarai da gaske. Then abin da za ka yi amfani da shi a nan gurin shine, idan ka shigo setting, sai ka zo ka shiga security and login ɗin nan, gashi nan. Then bayan ka shiga security and login, then choose friend to contact if you get blocked out. Then wannan one recommendation din na farko yana da matukar mahimmanci kan abin da ya shafi Facebook, wanda mutane da dama ba su fahimta. Abin da Facebook suke yi a nan gurin shine, yayin da kai recommending kan cewa a yi amfani da wani Facebook wurin recovering din ma Facebook account ɗinka, za ga cewa ko da a ce an rufe wannan Facebook account ɗin naka, za ka samu sauƙi sosai da sosai wurin yin recovering ɗin Facebook account ɗin naka. But idan baka da waɗannan abubuwan akan shi, yana matuƙar wahala ka ga cewa sun dama da shi. Wanda akwai abin da ya faru recently, wani abokina yana amfani da Facebook ɗinsa. Facebook ɗin ya ɗauki shekara 7 zuwa 8 yana amfani da Facebook account ɗin, kuma main Facebook account ɗinsa kenan da yake amfani da shi. Sai ya zama na cewa ya yi wani unusual activities, wani activities da su ainihin Facebook ɗin ba su yarda da shi ba. So therefore sai suka kulle wannan account ɗin. Kulle wannan account ɗin ya sa ya rasa abubuwa da dama, ta yadda aka yi ta fama kan ya za a yi a dawo da account ɗin, wanda har yanzu ana nan ana ta fama kan su dawo da account ɗin, ba su dawo da shi ba. But da a ce akwai provision na wannan choose friend to contact if you get blocked din nan akai tun a asali kafin su rufe Facebook account din, abin zai zamanto da sauki ƙwarai da gaske yayin da kake da buƙatar ka recovering din ko kuma a dawo ma da Facebook account din yayin da aka kulle shi. Saboda da zarar an rubuta musu message ta wannan Facebook account din da kai recommending cewa su tura ma da shi, ma'ana su zaɓa ma su ya zamanto cewa an yi amfani da shi wurin recovering ma account ɗinka. Dama tun lokacin da account ɗinka yake aiki, ka faɗa musu cewa za ka yi contacting ko kuma amma yi contacting ɗinka yayin da watakila wani abu ya faru. Saboda yayin da aka yi blocking ɗin account ɗin, ba su da wani access da za su turo ma da watakila sako, tun da ba email suke ba ko kuma su ma text. But za su iya tura da friend ɗinka sako wannan da kai recommending kan cewa akwai problem, so so and so so problem ya faru, don haka ya kamata a ce wane wane ya taking action na kaza da kaza wurin gyara account ɗinsa. So therefore idan kana da wannan kenan. But idan baka da shi, ba wata hanya da za su yi contacting ɗin. Zai kasance an samu sauƙi ƙwarai da gaske yayin da ake so a yi recovering ɗin wannan account, idan da a ce an saka wannan option ɗin na cewa a zaɓi friend ɗin da za a yi contacting yayin da aka yi blocking ɗinsa. So therefore gaskiya is very recommended, ya kamata a ce mutane suna shiga wannan wurin su choosing ɗin friends waɗanda suke sai gaskiya. Amma dai mutum ya zamanto cewa yana very close da kai kafin ka sa shi a cikin wannan list ɗin. Ka ɗauki mutumin da yake so close, wanda kuma ka yarda da amanan shi. So therefore sai ka zo ka saka shi. Abinda za ka yi, kana taɓa nan gurin, then za ka zo kai nominating mutane. Gashi nan nominating za ka yi, za ka ce misali da wane da wane da wane da wane. At least kana da dama ka zaɓi mutum uku, daga mutum uku dai zuwa biyar kake da dama ka zaɓa ka saka a matsayin waɗannan waɗanda za a yi contacting yayin da account ɗinka ya zama blocked. So daga nan sai abu na biyu. Abu na biyu kuma da za mu yi bayani a nan gurin shine, za ku ga cewa wasu sun yi amfani da wasu wayoyi ko kuma wasu devices waɗanda suke na computer system ne, sun yi log in na Facebook account ɗinsu, ba su log out ba. So therefore idan ka zo nan gurin, a nan gurin zaka ga dukkan wani device da kai log in na ainihin Facebook account ɗinka wanda baka yi log out ba, kamar yadda za ku gani yanzu. Gashi nan wannan guda biyu ya nuna mana a karan farko, but gashi nan wanda yake kala kala yanzu yanda aka yi inda aka shiga wannan account ɗin. So therefore idan kana so gaba ɗaya, ko da a ce watakila wayar ka ce ka saida ta, wani yake amfani da ita, kai manta kuma baka yi log out na Facebook din ba, a wannan option din kana da dama kai log out daga cikinsa, ya zamanto cewa Kowanne device da ka taɓa log in na wannan Facebook ɗin, ka yi log out, sai wanda kake amfani da shi a daidai wannan lokaci sai ka mayar ka yi amfani da shi, wanda wannan yana da matukar muhimmanci kwarai da gaske. Yayin da mutum yake da Facebook account ɗinsa akan browser ko kuma kan wayansa ta hannu, kai ka sayar mai da shi ko kuma ka yi log in baka sani ba, so therefore yana da dama ya accessing ɗin Facebook ɗinka kamar yadda za ka yi accessing a matsayinka na wanda kake da password. Saboda idan ba a yi log out ba, da dama browsers ba sa log out na Facebook. Idan ka shiga, ka shiga kenan, musamman idan kai saving password ɗin yayin da kake shiga. So therefore a nan gurin zaka zo ka taɓa wannan log out all session. Idan ka taɓa log out all session ɗin nan, dukka wani device, dukka wani wannan gashi nan a ƙasa, log out all session, gashi nan a ƙasa, gashi nan a ƙasa, log out all session. Idan ka danna shi, zai zamanto cewa dukka wani device da aka taɓa shiga wannan Facebook ɗin ya fita daga cikinsa, sai dai a sake log in. Idan kuma ana da bukata a sake log in, har sai mutum idan yana da username da password ɗinka sannan zai iya shiga. Kaga kenan kai kake da dama ka shiga a wannan karo. So therefore wannan kenan. Sai abu na uku da zamu yi bayani, shi wannan maganar canjin password ne. Ya kamata a ce dukkan wanda yake amfani da Facebook, kar ka ɗau tsawon lokaci, misali shekara 1 zuwa 2, a ce baka canja Facebook password ɗinka ba. Yana da matuƙar muhimmanci, ko da a ce ba wai password mai ƙarfi kake sa ba, ka rika canjawa lokaci zuwa lokaci, saboda yanayin security da abubuwa da suke shigowa sababbi. Zaka ga cewa hanyar hacking ɗin zamo ake fito da abubuwa waɗanda za su yi maganin al'amarin, zamo kuma su haka sun suke samun sababbin hanyoyi da suke hacking ɗin Facebook da sauran account ɗin mutane na social media. So therefore yana da matukar muhimmanci ka shiga wannan change password din lokaci zuwa lokaci, kana updating, kana dan canja password din, musamman ma idan kana tunanin cewa ya je wani hannu da baka yarda da shi ba. Then save your login info. A nan gurin kuma za ka yi choosing watakila a device din nan ko kuma a wani device kai amfani da shi, kamar yadda wancan yake, password ɗin da kai saving wanda zai iya ba wa mutumin da zai koma kan wannan device dama ya returning ya ƙara shiga Facebook account ɗinka. A nan gurin za ka iya removing komai, ka cire shi, ya zamanto cewa yayin da wannan mutumin ya dawo zai shiga wannan account ɗin, ba zai iya shiga ba har sai ya saka password. So abin da za ka yi a nan, in kana so ka cire kowanne device ka koma ka ci gaba da amfani da wanda kake amfani da shi, za ka yi selecting kawai remove all ɗin nan. Abin da za ka yi kenan, kana removing all, shikenan, kowanne ya daina samun access. Yanzu zancen da ake wannan abin da za a faɗa ma, abin da zai yi ma shine kamar yadda za ku ga cewa a Gmail, Google suna da wani tsari na idan watakila aka shiga device ɗinka, ko da a ce kai accessing da Gmail ɗinka, kai accessing ɗin shi ta wani device da watakila ba su san shi ba ko ba a nan aka buɗe shi ba, za ga cewa sai sun tura ma notification cewa, "Wane, shin kai ne ka buɗe Gmail account ɗinka a device mai suna kaza?" So therefore idan ka ga ba kai bane, so za kai taking action watakila na canja password, ko ka ce musu ba kai bane, saboda su ɗau wani mataki na musamman. Dan abu na gaba da zamu yi magana shine wannan zaɓin na ƙarshe da suka rubuta, "If you think your account was hacked." A nan gurin kuma abin da za ka yi shine, yayin da kake tunanin cewa watakila an yi hacking ɗin account ɗinka ko kuma wani activities wanda baka yarda da shi ba ya faru a ainihin cikin account ɗin, a nan gurin kan yana da dama ka zo ka yi complain ko kuma ka tura musu da detail ɗin abin da ya faru, wanda za su yi taking action da zarar, wanda hakan zai sa su yi taking action immediately kan account ɗin naka. Don haka ya kamata watakila yayin da kake ganin wani abu wanda yake unusual ya faru a account ɗin naka, abinda za ka yi shine ka shigo wannan setting ɗin kamar yadda muka yi bayanin yadda za ka shigo shi tun daga farko har ya zuwa wannan gabar. Yanzu idan ka shigo, then sai ka zo ƙasa ƙarshe, sai ka zo ka taɓa wannan gurin na, then sai ka zo ka taɓa wannan gurin da suke magana, "If you are worried about the security of your account, we can help you." A nan wurin zaka zo ka kalli shin mai problem ɗin da kake tunanin kana fuskanta a account ɗin, then zaka yi contacting ɗin su ta nan wurin. Zaka ga cewa da zaran kuma ka yi wannan contacting ɗin, immediately za su solve ma matsalan ko kuma za su putting tight security kan account ɗin da ganin domin ganin cewa ba wanda ya zo ya hacking ɗinsa ko kuma abin da ake da niyyar yi a cikin account ɗin ba a samu damar yi ba.
Don haka dukkan wanda yake amfani da Facebook ya kamata a ce yana shiga irin waɗannan al'amuran, yana duba su, kuma dukkanin wani abu da ya kamata a ce yana yi wa Facebook ɗin ya zamanto cewa yana yi masa. Ma'ana, dukkan wani security da ya kamata a ce ya kula da shi, ya zo ya duba shi, ya kula da shi, ya yi duk wani gyare-gyare da ya kamata yi. Idan akwai wani unusual activities da ya gani akan Facebook ɗin, ya tabbatar da cewa ya gyara shi, ya solve matsalan ba tare da ya zamanto cewa ya zame mai problem ba. Then abu na gaba ko kuma abu na ƙarshe da za mu yi bayani a cikin wannan bidiyo kafin bidiyon mu na gaba shine kan abin da ya shafi matsala ta gaba ko kuma wani abu mai mahimmanci da ya kamata a ce mutane shi ma suna kula da shi. Account ownership and control. A account ownership and control shine za ka yi modification na dukkan wani abu da ya shafi account ɗinka, musamman information ɗinka da abin da ya shafi wani activities na yadda za ka yi controlling ɗin abin da ya kamata a ce kana yi ko kuma yana faruwa akan Facebook ɗin naka kai a karan kanka. So therefore wannan ma yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. A nan ma kana da dama ka tuntuɓi su ainihin Facebook ɗin domin su yi ma duk abin da ya dace wurin ganin cewa an kare privacy ɗin ainihin Facebook account ɗin naka. Then abu na gaba shi ma, kamar yadda muka yi maganan abubuwa da suke cin data, akwai wani activities da zaka ga cewa watakila abubuwa ne na business, watakila ka yi accessing wasu site na musamman waɗanda suke da alaka da tallace-tallace da sauransu. Su ma a cikin wannan setting ɗin zaka iya zuwa ka zo ka clearing ɗin wannan datan, wanda shi ma yana ciwa mutane space ƙwarai da gaske. Shi kuma idan kana so ka yi shi, idan ka shigo ɓangaren abin da ya shafi setting ɗin, sai ka zo ka danna wannan off Facebook activity ɗin nan, dan shi zaka zo ka taba. Gashi nan, idan ka taba shi, dan zaka zo clearing din history din. Gashi nan, "Disconnect Facebook activity history from your account." Kawai zaka zo ka clearing. Idan ka clearing, zaka ga cewa yayi clearing din dukkan datan ka. Zaka samu abubuwa da dama ka zo ka shige su wanda sun ci ma data ƙwarai da gaske. Then see more option for managing your app. Wannan abin da ya shafi sauran activities ne waɗanda ba na tallace-tallace ba. Shi ma zaka iya zuwa ka yi clearing ɗinsa ko kuma ka yi managing ɗin abubuwan da za a riƙa accessing. A nan gurin za ga cewa mafi yawanci ma tallace-tallace waɗanda ba niyyar buɗe su kake ba ma, sai kaga sun shigo ma, ka kuma taɓa su ko kuma wani makamancin haka ba tare ma da ka sani ba. So a nan wurin shi ma zaka iya managing ɗinsa, ka seta shi irin tallace da kuma tsarukan da za su riƙa nuna ma yayin da kake kan ainihin Facebook ɗin. Abin da ya shafi Facebook yana da matuƙar faɗi ƙwarai. Don haka insha Allahu za mu yi kuma ku bidiyoyi iri daban-daban wanda hakan zai ba wa mutane samun damar managing account ɗinsu na Facebook ba tare da samun matsatsalu kamar yadda ake samu a halin yanzu ba. Don haka ga wanda ya kasance wannan shine farkon shigowar shi wannan channel namu mai albarka, muna roƙonsa da ya danna alamar nan ta subscribe da kuma alamar nan ta ƙararrawa, wanda hakan zai ba shi dama a sanar da shi dukkan lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyo da ya danganci abubuwan da suka shafi kimiyya da fasahar sadarwa da ma abin da ya shafi wayar hannu da na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Don haka a nan nake sallama da ku, nake cewa mu kasance a cikin bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.